Ya waye dukan duna yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yawan mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa. Ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama
A'a, dan Allah ki daina zancen ƴan yara, domin ni dai kin san da so shi na aura. Amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.
Gidana dukkan abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram-duram na katarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗin sawa, in kawo miki dan gudun zagar mai ɓatawa.
To ni wa ma zai zuga ni in zama kamawa.
To masu sauraro, kar ku manta shirin da gari ya waye kuke saurara.
Ni dai ai baki ji ni na faɗa ba ɗan huce, kiran nan kin san in baki ci ba zai lalace.
Shirin da ni Zainab Yawale Sharif nake gabatarwa.
Kuɗi in na baki sai ki je
Ƙarƙashin jagorancin Nasir Suleiman Sani.
na ko sai kin so kika girkawa.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida naka aikawa.
Kar ku manta shiri ne da yake zo muku a matsayin hatsin bara. Shiri ne da yake zuwa da zango-zango, wanda a duk safiya yakan zo muku da zango kamar guda huɗu. Yanzu shirin zai fara da zangon shi na farko, wato kanin jaridu.
Kalamai na yau da zai daɗe na gane nufin ki so kike faki saɓa min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin, yau zan mutu lallai garafi zan zam komawa.
Masu sauraro, kanun jaridunmu na wannan safiya za ku saurara tare da ni Zainab Yawale Sharif. Da fatan za ku garzaya ku nemi cikakkun jaridun kafin rana ta yi muku. Haka kuma za mu fara jaridarmu ta farko ne, wato jaridar Aminiya, wanda ta wallafa cewa ƙungiyoyin ƙwadago sun janye yajin aikinsu. Jaridar ta sake cewa mawaƙi ya maka BBC Hausa a kotu yana neman diyyar miliyan 120. Jaridar ta sake cewa an sace wata tsohuwar minista a cikin kotun Abuja. Jaridar ta sake cewa mata ta Mata ta nemi kotu. Jaridar cewa take yi mata ta nemi kotu ta nema wa ɗanta uba daga cikin mazajen ta biyu. Har yanzu dai Aminu ya cewa ta yi ba Amurkiya ta musulunta a TikTok. Daga Aminiya kuma yanzu BBC Hausa za mu leƙa. Ƙungiyar ƙwadago ta janye yajin aiki. Ina Atiku yake lokacin da BBC ke cewa za ta yi shekara 60? Ina Atiku yake lokacin da PDP ke cewa za ta yi shekara 60 tana mulkin, inji APC. Netanyahu ya ce babu inda ba za mu shiga ba a Gaza. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zaɓen gwamnan Sanwo-Olu na Lagos. Kotun ɗaukaka ƙara ta ƙara kammala sauraron shari'ar zaɓen gwamnan Nasarawa. An zaɓi Najeriya cikin ƙasashen da za su nemo mafita kan rikicin Gaza. Ƙasar Zimbabwe na gudanar da bincike kan mutuwar ɓauna 16. Tinubu zai halarci bikin 'yancin kai na Gini Bissau. Shugaban Ghana na son ƙasashen Turai su biya diyyar cinikin bayi. Daga BBC kuwa Daily Nigeriya Hausa za mu leƙa. Borno, mutane biyu sun rasu, gidaje 1000 sun ƙone a gobarar da ta tashi a sansanin 'yan gudun hijira. Dakarun Isra'ila sun kutsa kai cikin asibitin Shifa a Gaza. Babu ranar daina karɓar tsofaffin kuɗi a Najeriya, in ji CBN. Daga Daily Nigeria, yanzu kuma Leadership Hausa zamu leƙa. Ofishin jakadancin Saudiya a Najeriya ya yi bayani kan soke bizar fasinjojin Najeriya. Sinawa masana kimiyya sama da 1,200 ne suka shiga cikin jerin masu bincike da aka fi amfani da ayyukansu a duniya. Sin ta jaddada buƙatar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Falasɗinu. Xi Jinping ya fara ganawa da Joe Biden. Masanan kimiyya na ƙasar Sin za su bunƙasa noman rogo a Afirka. Hukumar kwastam ta kama ƙwayoyin tramadol na biliyan 3.55 a Lagos. Ana gudanar da dandalin FOCAC Game da raya noma. Farashin kayayyaki ya ƙaru da kashi 27.33 a Najeriya, inji NBS. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bar Saudiya zuwa Gini Bissau. Da kuma bayanin na canjin matsuguni na shugaba Bola Ahmed Tinubu nake kawo muku ƙarshen takaitattun ƙarshen kanun jaridunmu na wannan safiya, wanda yake zo muku a cikin shirin nan naku, wato Gari Ya Waye. Da fatan za ku kasance da mu gobe domin jin mu da wasu kanin jaridun. To masu sauraro, kanun jaridu kuka saurara tare da ni Zainab Yawala Sharif. Yanzu kuma shirin namu na Gari Ya Waye zai ɗora, wato zai tafi zuwa ga tsaginsa na biyu, wato tsagin nasiha. Za ku ji takaitaccen nasiha daga bakin malam.
Natsuwa a wajen mutane, kaman ka ce yana cikin abin da ke ƙara haɓaka wannan mummunan ɗabi'an a cikin mutane shine an tajidan namimata adana musiha, annamimi ya samu kunnuwan da suke zaunawa su saurara, wa af'idatun musghiya, da zukatan da zaran an gaya musu sukan riƙe. Mun gane wannan magana? Ma'ana annamimi in ya kwaso annamimancin sai ya zo ya ji ba mai ji, zai yi ciniki? Ba zai yi ciniki ba. In ya zama ya kwaso gulman shi, yana zuwa zai fara magana shi, a malam mu fa nan fa ba fa a yi da wani, in kana so kai ka je can wani waje kai mana. To shikenan an dakatar da shi. Sai je ya ɗauko labarin wani ya kawo muku, oke wannan da kace shi ya zagi ni, shi ya ci mutunci na, to shikenan tsaya tsaya nan zauna. Sai ka ɗauki waya, sai ka kira shi wannan ka sa hands free. Malam yana gajiya madalla, ga na tare da wani ya ce ka zazzage ni jiya tare da shi. A nan ne ai za ka ga an tona mai mara gaskiya, to shikenan daga ranar ba zai sake zuwa ba. To in ya zama annamimanci ya samu zuciyan da ya zama tana saura tana ɗauka, kunnuwan da ya zama tana ji, to cikin dalili daga cikin dalilan da zai zama za ta ƙara haɓaka kenan. Kasuwanci shi na annamimanci zai ta ciniki. Amma in ya zama in ya zo wajen ka ya kawo maka gulma wance ba wani ba za ka ɗauka ba, ko kuma yana gaya maka za ka ce a to yanzu a yi ta ta ƙare, tashi mu je wajen shi yanzu, a'a bari in kira shi a waya, to ba zai sake zuwa ba. Duk mai annamimanci ya san wannan shine sana'an shi ko ana taya shi da wannan, to ba zai ci gaba ba. Faman asaha as-sam'a wa asghal fu'ada liman yanam liman yanim, kaga dukkanin wanda ya miƙa jin shi, ya miƙa zuciyar shi ga annamimi, to fa innahu musharikun lahu fil ithm, daidai suke a wajen saba ma Allah, a wajen zunubi. Wa man ata al-wishata wa saddaqahum falan yabqa lahu sadiqun aw qaribun. Duk wanda ya waye gari ya rinka biyayya da mecece kuce, ko ya nemi inda zai kai cece kucen shi ya rasa, to zai waye gari bai da wani makusanci ko bai da wani aboki. Amma wanda ya zama yana da masu ɗauka, misali a irin majalisoshin mu na yanzu, akwai wanda har ma an zo wajen ba a so a gaba yana. Shi ya riga shi ba labarin da bai sani ba, ka ji zalunci da rashin makai adalci, shi komai ya sani. In ka tambaye shi labarin 'yan siyasa ya sani, labarin doki ya sani, labarin masarauta ya sani, labarin kasuwa ya sani, labarin wane ya saki matan shi ya sani, labarin wane an sa mishi rana duk ya sani. Waɗannan su ne sharrin al'umma yanzu. To da zaran ya zo za ga har matsa mishi ake, to ya fazo ya fazo, yawan za mu sha labari a saurara. Kowa zai natsu, to yau me aka zo mana da shi, ya jaridan yau.
Akwai irin waɗannan a anguwanni, a wajen zama. To irin su in ya zama kana bibiyan irin su, zaka buɗe musu wannan ƙofa. Malai ya ce wa man yuti'il washina la yatrukuna lahu sadiqan wala muqarrab wala walau kana al-habibu muqarraba. Shine dai maganan da muka yi. Qala Shafi'i rahimahullah, Imam Shafi'i Muhammad bin Idris, Allah ya mishi rahama, yana cewa qubulu sa'aya sharrun min as-sa'aya. Karban wanda ya zo ya baka labari, ka karɓa kai aiki da shi, to kai ka fi sharri fiye da wanda ya kawo labarin. Li'anna sa'aya dilala, dan wanda ya nuna sadda kai ai ya gaya maka hanya ne. Kamar informa ne da kidnapper, wanne ya fi sharri? A'a, kidnapper dai. A yanzu dan informa ya nuna dole ne in je in kama? Ba dole ba ne. Duk dai tare suke a wajen sabon Allah. As-sa'aya shine wa? Shine informa. As-sa'ayya shine kuma wanda zai je ya kama. Sai ya ce li'anna sa'aya dilala wal qabulu ijaza. Ka bar labari wannan ka bani ne na iya ɗauka ko karan ɗauka. Wal qabulu, amma in na karɓa ijaza na yadda kenan. Walaysa man dalla ala shay'in kaman qabila. Malam ya ce ba daidai yake da wanda ya nuni da wani abu ba da wanda ya je ya ɗauki abu. Duk sun hada wajen saba ma Allah, amma me mafi sharrin shine wanda ya je ya ɗauka, saboda ai in ka nuna min zaka yi nuna min aikin banza da aikin kirki, ni na ga dama zan ɗauka. Zaka yi nuna min ga wannan yana neman a mishi kaza, ga wannan ni na ga dama in ɗauka. Ma'ana dai wannan shine sifa ta alama ta tara cin alamomin munanan ɗabi'u shine annamima, annamimanci. Ashiran, alama ta 10, sima'i kalamin nasi ba'duhum bi ba'd wa qabuli dhalika duna tamhisin wa tathbitin. Cikin alama na munanan ɗabi'u shine jin maganganun mutane, ka ji maganan waɗannan akan waɗannan ba tare da wa qabuli zalika, kuma da zaran ka ji ka karɓa, duna tamhisin, ba tare da ɗaukan mataki ba, wa tathbitin, da tabbatar da cewa su ɗin suka faɗa ko ba su ɗin suka faɗa. Wannan ma tana cin abin da suke cin al'ummar mu yanzu. Mutum yanzu yana zaune za a zo a kawo mishi magana kawai zai ɗauka ya hukunci a kai. Alhalin kila da zai bincika ya bibiya abin da aka kawo mishi ba haka ba ne. Wannan ina alakanta shi da yawa abin da ke tare da mu a social media. In social media ya zama abin da ya zama, musamman Facebook. Yanzu mutum da ɗan ƙauye da ɗan birni, da wanda ya karatu da daƙiƙi, da ɗan addini da ɗan banza, duka a wajen Facebook duk mutum ne, duk da yake. Ba wani malam, ba wani ɗalibi, babu wani mai kuɗi, babu wani. Kowa yana da damar ya postin nan abin da ya ga dama. Wani a ɗaki kawai zai ja data ya rubuta ƙarere, ya rubuta ƙarere kawai ya tura. Kaga ana ta liking da comment da shiya. Wani a ɗaki zai zauna ya ɗauko wayan shi kawai ya ja data ya rubuta hadisai na ƙarya a yaɗa, ko ya je ya ɗauko wani da riga mai uban datti da ya gaggiya duk ɓera sun ci, kawai ya sa ya cewa yanar rigan annabi Luɗi ne. Kaji banza. Ko bai ruwan shi ma cikin annaba, amma wa ya sa shi sai ya je ya ɗauko wani rigan annabi Luɗi ko annabi Suleiman ko annabi waye. Sai me da aka ce kai imani da annaba, an ce kai imani da rigunan su ne? Ko ce a wannan asalin takalmin Annabi Ibrahim ne, to sai me? Sai ya ƙara maka me? Kuma wa ya gaya maka? Kai kana nan Najeriya ko kana nan ƙauyen ko kana nan Zaria, na ka gano ma har Annabi Ibrahim din ya bar takalmi kuma ga takalmin nashi nan. Irin wannan da takaici. Kuma wani lokacin ka rasa masu yaɗawan ne ko masu like da comment da shiya. Kaga ga sunan sun cika. Wani an ce ya ɗauko wani abu ya ce wani rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an cika shi da sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallama. Kuma da zaka tugume shi ka ce kai wai kai ya aka yi ka gano wannan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ina ka ɗauko, kai ina ka samu, a gidan tarihin Makka ko Madina ko a gidan da tarihin Basra ko Kufa, wanda yake a nan ne ka iya sawa ka samu asar nubuwa, saboda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fantsamu sun zauna a nan, ina ka samu wannan? Ba zai iya kawo maka ba. To haka a cikin jama'a yanzu kawai wani sai ya ce ai an yi kaza, kaza ya faru.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu kalla alaƙanmu da social media, musamman social media da bai da tsafta, musamman arnan da ya social media bai yi ta da nufin wai bunƙasa da bunƙasan addinin musulunci da. Yayi ne don ya rage maka zikiri, ya rage maka lokaci, ya taimake ka wajen yanda za ka ga saɓon Allah ƙiri da ƙiri, ya taimake ka wajen yanda ɗan wancan ƙungiyar zai nemo muƙabala da ɗan wancan ƙungiyar su ta bugawa ana yi. Abin gwanin ban haushi da kuma ban takaici a wani lokacin. To in ya zama dan wannan ne, to kai wajibi ne ya zama abin da ke hannunka na waya ya zama ka ji tsoron Allah a kan shi. Kuma ka gane cewa da a ce wani zai rubutu a Facebook, wallahi kai mishi liking ka fa daidai da shi a wajen sabon Allah, in sabon Allah ne. Liking kai. Me ya ma'anar liking? Irin thank you, mun gode, muna goyon baya, abin da kake cewa kenan. Duk sai sun gani kuma shi ma. Ballantana wani har ya je ya shiye. Ma'ana bayan da wannan nan can ya gani da shi da abokan shi da sauran 'yan gari, shi ma bare tura ma nashi abokan. Ba ku da wani bambanci tsakaninka da shi da ya wannan. Ba ku da wani bambanci. Saboda haka wajibi ne mu taka tsantsan. Wannan wayan da take hannunmu ni'ima ne kuma ni'ima ne. Ni'ima ne ta yadda ma amfani da ita ta hanyar neman lahira za ta zama wani ni'ima insha Allah. Allah ya taimake mu akan haka. Ni'ima ne ta yanda in muka yi mu'amala da ita ta hanyar saba ma Allah za ta zama wannan narko. Ya zama duk abin da zaka taɓa a matsayin yanzu ka yarda ka yi ka meye sunan shi, ka yi liking ko ka yi shi ko ka tafa comment, to ya zama kana da inganci shi kuma abu ne mai amfani mai albarka.
Lokaci, lokaci, lokaci yana da amfani.
So, alhamdulillah, masu sauraro, masha Allah. Alhamdulillah, masha Allah. Karatu kuka saurara, nasiha kenan kuka saurara daga bakin Sheikh Adam Ibrahim Ishaq Al-Madani.
Na yayewa. Bayani na taho in baki kan soyayya ta, cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
So, alhamdulillah. Nasiha kenan kuka saurara daga bakin malam, daga bakin Sheikh Adam Ibrahim Ishaq Al-Madani. Da fatan an amfana da abin da aka saurara. Masu sauraro, kar ku manta. A dai cikin shirin Gari Ya Waye ne kuke kasancewa da zango-zango na abubuwan da muke kawo muku a wato a matsayin hatsin bara. Kar ku manta dai, kamar yadda al'adar shirin ya saba, bayan nasiha akwai shirin daga marubutanmu wanda ke kawo muku littattafai mabambanta. Inda wannan kar muke kawo muku littafin Yare Na Addini Na.
Ni ko ban iya ramawa.
Yanzu za mu sada ku da shirin daga marubutanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu da muke kawo muku littafin Yare Na Addini, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawo da Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Yake cewa a lokacin har na so in makara saboda makaranta har an kusa rufe registration. A yau kuma zan ci gaba. Cikin gaggawa mahaifina ya haɗa min kayan tafiya kamar sababbin ɗinkuna na zamani, provision, takalman gayu, akwatuna masu tsada, littafi, biruka, fensir da dai sauransu. Ya kai har Bauchi da kansa ya taya ni muka yi registration. Sai da ya tabbatar ya kammala mun komai, ya biya mun kuɗin ɗaki a hostel da ke cikin makarantar, ya yi min faɗa sosai in tsaya in yi karatu kamar yadda mahaifiyata suka yi suka fito da first class degree. Har ya zazzagaya da ni wasu wurare a makarantar. Yake nuna min inda suke zama da mahaifiyata su yi karatu tare. Don haka kar in biye wa ƙawaye marasa son yin karatu. Abu ɗaya mahaifina ya bani mamaki da bai taɓa yi min faɗa akan in riƙe addini na ba, har ya yi min faɗan ya gama ya shiga mota zai tafi. Naga bai yi min zancen addini ba. Sai na ce, "Daddy, baka ce in riƙe addini na ba." Ya tsaya yana kallo na kawai ya kasa magana. Sai ga hawaye ya zubo daga idanuna. Na ce, "Daddy, ko dan ba addinin mu ɗaya ba?" Jikinsa ya yi sanyi, hankalinsa ya tashi sosai. Cikin harshen Fulatanci na yi masa magana. Na ce, "Baƙar saniya mai cin ciyawa koriya ta ba da farin nono." Ya sake zara ido yana kallo na, sai na juya na tafi hostel ina ɗaga masa hannu. Na haɗu da ƙawaye na Harriet da Janet, kuma su ma duk course ɗinmu ɗaya. Ranar da muka fito daga lecture farko, su Janet suka ce mun ga wani abokinsu sunansa Michael ya zo ɗaukar su za su je su ga gidansa da ke New GRA, wai in zo in raka su. Na ce, "Me yasa za mu tafi bayan da yamma muna da lectures?" Suka ce ai yana da mota zai dawo da mu kafin lokacin. Faɗan da mahaifina ya yi min shi ya faɗo min a rai, ya ce kada in yi ƙawance da waɗanda ba sa son yin karatu. Sai na ce su je, ni ba za ni ba. Suka takura min, Michael ɗin ma ya zo ya sa baki wai in daure in je. Yanzu za mu dawo a matsayinmu na baƙi a garin Bauchi, shi kuma ɗan gari shine yake so ya nuna mana gari da gidansa. Ko ba komai dai mun san wani, ko da muna buƙatar wani abu, shi kuma zai riƙe mu a matsayin ƙannensa, zai taimaka mana. Na ji lafazinsa masu sanyi na shiga mota muka tafi. Ashe daga wannan tafiyar ba za mu sake dawowa mu shiga lectures ba. Gidansa mai kyawun gaske mai ɗauke da ɗakuna uku, kowanne da banɗaki, falo babba, kicin cike da abinci kala-kala, ga kuku mai dafawa ya jere a dining area. Ko ina a gidan sai sanyin AC. Wannan gidan ɗaya ne daga cikin gidajen Michael da babansa ya mutu ya bar masa. Ga tulin dukiya, sai ya ce mu zauna a gidan kawai ba sai mun koma zaman hostel ba, shi kuma zai tafi sauran gidajensa, daman ba a nan ya fiye zama ba. Ya ce mu zauna mu kaɗai kowace da ɗakinta. Ina son gidan amma na yi tunani na ga ba yadda za a yi haka ta yiwu domin hostel mahaifina ya kai ni. Na ce musu ni tafiya zan yi, ba zan zauna ba. Herod ta dinga mun masifa, wai dan me zan ce ba zan zauna ba? Bayan mu kaɗai ne a gidan ba iskanci za mu yi ba. Ga direba zai dinga kai mu lectures, ni dai na yi shiru ina tsoron masifar Herod, amma ba dan raina ya so ba. A hankali su Herod suka je suka kwaso mana akwatunan kayanmu daga makaranta, kowace ta sa a ɗakinta. Sai mun shirya tsab da littattafanmu za mu je lectures, direba ya zo ya ɗauke mu. Sai in ga an yi Zaranda Hotel, sai in tambaya, a'a, ba makaranta za mu je ba ne? Sai su ce wai Michael za su gani a ɗakinsa na hotel, yanzu za mu fito mu tafi. In zauna a mota ina ta jiran su su shiga ciki su daɗe, sai ni sai direba a mota. Ina tsaki ina duba agogo, can sai in ga Michael ko wasu abokansa su David, Solomon, Gabriel, Emeka da sauransu su zo su yi ta roƙona wai in shigo. Ya zan zauna a mota, ga rana in zo mu shiga. Su dame ni dole sai sun takura mun na shiga. A ɗakin hotel ɗin nan ake zama ana hira ana ta ciye-ciye. Abin yana bani mamaki yadda na ga ƙawaye na Herod da Janet sun saki jiki ko fargaba ba su yi.
Sun saba da mazan nan, har tafawa suke yi, suna cin abinci tare, suna kwantawa a cinyarsu. Ashe dama ni suke yi wa dabara, samarinsu ne tun sanda suka fara zuwa. Ni dai ina maƙale da littattafai na, na takure a lungu idan raina ya yi dubu ya ɓaci. Duk wanda ya matso kusa da ni a cikin mazan sai in yi zumbur in miƙe ina shirin buɗe ƙofa in arce. Sai Michael ya yi wa abokansa tsawa ya ce su ƙyale ni. Ko me ake kawo gabana bana ci, bana kuma sha sai in ƙi sha. Suka yi ta roƙona in ƙi. Idan suka gama ciye-ciye da shaye-shaye har da giya sai su ce za su shiga ɗakin disko su yi rawa in zo mu je. In ƙi zuwa. Michael ya miƙo min jarida wai in kwanta in yi ta karantawa. Kafin su dawo, su fice su banni. Na fashe da kuka mai tsanani, na yi tunani bari kawai in tashi in fita in hau acaɓa in yi tafiya ta makaranta. Sai in ji ashe sun datse ni ta baya. Na dawo na zauna na sharci kukana sai da yamma liƙis sannan direba ya mayar da mu gidan da muke. Ina shiga na hau haɗa kayana zan yi tafiya ta makaranta. Su Janet suka hana ni tun suna roƙona da lallashi har ta kai ta kawo sun fito ɓaro-ɓaro ba sun faɗa min ba zan je ni ba. In je in yi karatu, idan na koma Jalingo in yaɗa su a gari in ce ba karatu suke ba, iskanci suke. Suka karanto min manufarsu shine in kwantar da hankali na mu ci kuɗi kawai ba wahalar karatu. Idan mun samu kuɗin sai mu biya lecturers ɗinmu su ba mu marks. Akwai yarinta a tattare da ni ga rashin sani don a lokacin shekaru na 15 kacal, duk sun girme ni. Sai na yarda na saki jiki a gidan muka yi ta cin kuɗi. Kuku ya dafa mana abinci kala-kala, Michael ya zo ya ɗauke mu ya zagaya gari da mu, supermarket kala-kala, kowace ta ɗauki abin da take so, ko na ci ko na kayan tsukewa, su jeans da t-shirt, takalma da dai sauransu. Amma ko alama ban taɓa ganin wani daga cikin samarin nan ya neme ni da iskanci ba. Za su zo gidanmu su zauna a yi ta hira da ni, bana bin su Zaranda Hotel. Idan za su je club su yi rawa su yi da ni sai in ƙi. In shige ɗaki na in kulle ina kallon fim su Here da Janet da dai saura suna zuwa. Kuma ko alama ba sa nuna min suna iskanci da mazan nan. Na san dai suna fita su daɗe ba su kai har 12n dare. Kwanci tashi first semester ya ƙare, ‘yan makaranta suka yi jarabawarsu suka gama, mu kuma muna can muna hutawa. Michael ya ba mu mota da direba ya kai mu garin Jalingo. Sai dai kawai mamana da babana suka dawo daga wajen aiki, suka tarar da ni a gida na dawo, sun sha mamakin ganin yadda na yi ƙiba, na yi fari da kyau sosai. Abinda babana ya fara ce mini da ya dube ni shine ya ce min, "Mamana, kina karatun nan kuwa?" Na yi murmushi na ce, "Daddy, ina yi." Momi ta sake kallona ta ce, "Ina sakamakon jarabawar?" Nan fa na ji gabana ya faɗi na zazzaro ido. Sai Daddy ya ce, "Ai ba yanzu ba, sai sun yi second semester exam za a kafe masu result." Na yi ajiyar zuciya don daɗi, don ni ban ma san haka ake yi ba. Hutunmu yana da tsawo, don haka muna zama da Hamma Huzaifa sosai mu yi ta hira. Shi kuma a lokacin ya gama karatunsa na digiri har ya yi bautar ƙasa, don haka kullum yana gida ba inda yake zuwa. Saboda ni ya sayo wasu kujerun roba ya ajiye a gaban gidansu, ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiyar mangoro, a nan muke zama mu yi ta hira. Kallo ɗaya Huzaifa ya yi min ya ga na canja, sai ya shiga jero min wasu tambayoyi masu wuyar amsawa ya ce da ni, "Amma makarantar nan ta karɓe ki Firiti." Na yi murmushi na ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Kamar ba karatu kika je ba, hutu kika je yi." Na yi murmushi kawai, sai ya shiga ɓaro min tambayoyi akan kwas ɗin da nake karantawa. Na yi sauri na canza salon hirar, ya sake dawo da hirar karatu. Ya ce in je in ɗauko masa littattafai na zai ga abin da ake koya mana. Nan ma na amsa masa da to, sai gobe zan ɗauko masa. Hankalina ya tashi ainun, na shiga fargaba. Abun mamaki iyayena ba su sa ni a gaba sun bincike ni haka Ba sai Hamma Uzaifa. Saboda haka na ga gara na riƙe shi, mai sona ne, na kuma nuna masa sha'awata ta musulunta. Allah cikin ikonsa, a cikin hutun ne na karɓi kalmar shahada. Hamma Uzaifa ya musuluntar da ni a ɓoye ba wanda ya sani. Imam ta sharɓe hawayenta. To masu sauraro, a nan zan kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Yare na Addini, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawala Sharif da na gabatar nake cewa mu kasance da ku a cikin wani shiri idan Allah ya kai.
To, masha Allah, masauraro, shirin daga marubutan mu kuka saurara inda muka karanta muku littafin Yare na Addini na, duk dai a cikin shirin Gari ya Waye. Shirin da ni Zainab Yawala Sharif nake gabatar muku a ƙarƙashin jagorancin, wato jagoran shirin, Nasir Suleiman Sale. Kar ku manta, shiri ne da yake da zango huɗu. Yanzu shirin zai leƙa ɗaya zangon, wato zangon tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bayani na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa a waye ba.
Amma wannan maganan ƙonewa ta faru ne a Iran gami da Namarus, amma kissan taurari kuwa a can Falastinu ne. Da Annabi Ibrahim ya ga ya kuɓuta, sai ya bar garinsu ya koma Falastinu bisa ga umarnin Allah, ya tafi tare da matarsa Saratu. Daga nan Falastinu ya ci gaba har Masar. To ita matan nan tasa Saratu kyakkyawa ce ainun, sarkin Masar na lokacin shi kuwa in ya ga kyakkyawa ba a raba su. Da Annabi Ibrahim ya je ga sarki, sarki ya tambaye shi labarin matan nan da suke tare Saratu, she ya ce wa sarki ‘yar uwarsa ce. Ya faɗi haka gudun kada sarki ya ji matarsa ce ya ce zai kashe shi ya ƙwace ya aura. Allahu Akbar. Ibrahim Halilullah. Da daddare ka san abin da ya faru? Aiko da sarkin nan ya barci shi ya mafarki aka ce masa matan nan da yake so ya ƙwace daga hannun baƙon nan Ibrahim tana da miji. Saboda haka she ya mayar da ita ga Annabi Ibrahim, ya kuma ba ta kyauta, cikin kyautan har da baiwa ana kiranta Hajaratu. To da shike Saratu ta yi shekaru da dama tare da Annabi Ibrahim bata haihu ba, she ta yarda masa ya sanya Hajaratu ɗaka. Abin nufin Allah kuwa ba a daɗe ba, she ita Hajaran sadakar ta samu ciki ta haifi ɗa namiji, aka sanya wa yaron Isma'ila. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah, ran nan she aka ji kamar wani abu ya tura Saratu, kawai she aka ji ta kaɗa baki cikin nufin sarki Allah ta cewa Annabi Ibrahim mijinsu da ya ɗauki Hajaratu da ɗanta Ismaila ya kai su can wata ƙasa ya bar su. A lokacin kuwa Annabi Ismaila yana jinjiri kurum. Annabi Ibrahim ya yi baƙin ciki da jin wannan kalami ya fito bakin matansa. Daga nan she Ubangiji Allah ya yi masa umarni kada wannan magana ta sa shi baƙin ciki. Aka umurce shi duk abin da Saratu ta ce masa to ya saurare ta kuma ya aikata. Shikenan Annabi Ibrahim ya karɓi umarnin Ubangijinsa, ya ɗauki Hajara da ɗansu Annabi Ismaila suka yi ta tafiya cikin daji kwana da kwanaki har Allah cikin ikonsa ya kai su wata karkara ta Sahara wanda ake kira Bakka. A nan birnin Makka yake yanzu. Wannan suna Makka da suna Bakka duk ɗaya ne, saɓawar karya harce ne kawai ya bambanta su. A can cikin kungurmin dawan karkaran nan ta Bakka, Annabi Ibrahim ya yi wa Hajara bukka ya saka ta ciki tare da goyonta Annabi Ismaila. A cikin umarnin Allah ya bar su su kaɗai a wurin, ya juyo fiska gida. Wurin da Annabi Ibrahim ya musu wannan bukka yana nan a wajen kusa da Kaba, wurin ne ake kira Hijirar Ismaila. To da Annabi Ibrahima ya ba da baya zai wuce, Hajara ta tambaye shi har so uku. Dalilin da ya sa ya kawo su nan yayyar cikin karkaran Bakka, ba isasshen abinci, ba wurin kwana, ba mai gadi. Annabi Ibrahim ya shiru bai ce mata ƙala ba. Daga nan ta sake tambayansa, shin wannan umarnin sarki Allah ka bi ko kuwa?
Annabi Ibrahim ya karɓa ya ce na'am. Sa'annan Hajara ta ce, in haka ne kuwa ashe Allah ba zai bar mu mu hallaka ba. Annabi Ibrahim ya wuce yana mai tausayi a gare su, da ya ɓace yadda Hajara ba za ta gan shi ba, shi ya mayar da fiska wajen Kaba ya ɗaga hannu sama ya yi roƙo ga Ubangiji, ya ce, ya Ubangiji, gasar suna na kawo na ajiye a karkaran da ba ta ko nomuwa kusa da ɗakinka mai tsarki. Ya Ubangijinmu, ka nufe su da ibada a gare ka, ka jawo zukatan al'umma zuwa gare su. Ya Ubangiji, ka kawo musu ‘ya'yan itace don su yi godiya a gare ka. Shikenan Annabi Ibrahim ya wuce, ɗan abincin da ya bar wasu Hajara kuma duk ya ƙare. Suka koma ba abinci ba ruwansa. Daga nan Annabi Ismaila ɗan jinjiri ya kama kuka yana haure-haure. Tausayi ya kama uwar Hajara ta ɗimauta ta rasa abin da za ta yi. Sai ta fara kaiwa tana komawa tsakanin waɗansu ‘yan duwatsu biyu da suke kusa. Su ne dutsen Safa da dutsen Marwa. In ta ruga ta hau kan Marwa ta hanga ko ta ga alaman ruwa, bata gani ba sai ta gangaro ta ruga ta hau bisa Marwa ta hanga. Da yaro dai ya tsananta da kuka sai ta koma ga sarki Allah da addu'a. Allahu Akbar. A cikin karɓan wannan roƙo she maɗaukaki sarki Allah ya nufi idon ruwa da ɓulɓulowa daga ƙarƙashin ƙafafun Ismaila, shi ruwan ya riƙa ƙara jamjam. Waɗansu kuwa suka ce ita Hajara ita ta riƙa cewa idon ruwan nan zamzam zamzam, wai da harshen mutanen Farisa dakata dakata kenan. Daga nan dai aka samu rijiyar Zamzam mai albarka wanda ke Makka har yanzu. Asalinta kenan ita ce alhazai ke kawo mana ruwanta a wannan ƙasa. Allahu Akbar. Layya da Annabi Ismaila. To sa'an da fa kuma ya tasa ran nan shi Ubangiji Allah ya umarci Annabi Ibrahima da ya yanka Annabi Ismaila. Saboda tsananin biyayya ga umarnin maɗaukaki sarki Allah, Annabi Ibrahim bai tsaya ba, a'a, she kawai ya ɗauki umarni daga maɗaukaki sarki Allah. She tashi da safe ya ja ɗansa suka fita suka nufi bayan gari. Suna cikin tafiya don jarrabawa she Ubangiji Allah ya nufi sheɗan zuwa ga Hajara cikin siffan ‘yan Adam. Ya ce mata, ke Hajara, shin kin san inda Ibrahim zai tafi da ɗanki? Ta ce, eh, sun fita bayan gari ne su samo itace. Shaiɗan ya ce, wallahi ba itace suka je samowa ba, ya tafi da shi ne ya yanka shi. Hajara ta ce, to ba banza ba, ya fi kowa tausayinsa. Shaiɗan ya ce, baki sani ba ne cewa ya yi wai Allah ne ya umurce shi da ya aikata haka. Shi Hajara ta ce, idan Allah ne ya umurce shi da aikata haka, ashe kuwa wajibi ne ya bi umarnin Ubangijinsa. She Shaiɗan ya yi waje yana mai baƙin ciki. Ya tashi bai zame ba she ga Ismaila yana biye ga da ubansa, ya je ya raɗa masa abin da ya gaya wa uwarsa, abin nufin Allah kuma she Ismaila ya ba Shaiɗan amsa daidai da yadda uwarsa Hajara ta bashi, daga nan ya yi gaba shi Shaiɗan. She wurin Annabi Ibrahima yana ce masa mafarkin nan fa da ya ba nagartarwar Allah ba ce, Shaiɗan ne nagartar masa abin da ya gani don ya kashe ɗansa daga baya ya da na sani. Annabi Ibrahim ya yi masa tsawa ya la'ance shi, ya ɗauki dutse ya jefe shi, wannan shine dalilan jifan Shaiɗan ya zama sunna ga alhazai Amina, kamar yadda sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ya zama. Shaiɗan ya yi baya yana mai baƙin ciki, ya ga bai ci riba ga uwa balle ɗa balle uba. Sa'an nan Annabi Ibrahim ya labartar wa ɗansa al'amarin duka, ya ce masa, ya ɗana, na gani cikin bacci na ina layya da kai, to dubi ina ra'ayinka. Shi Annabi Ismaila amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya amsa ya ce, ya babana, aikata abin da aka umurce ka, za ka same ni cikin masu haƙuri in Allah ya so, ba ni saɓa maka. A cikin wata kissa an ce sa'an da Annabi Ismaila zai kwanta ubansa ya yanka shi, shi ya ce masa, ya babana, in za ka kwantar da ni, ɗaɗɗaure mini hannuwana don kada ɗigon jini na ya taɓa ka, ladana ya ragu. Kuma in za ka kwantar da ni ka yanka, ka da kaina ƙasa, kakka bar fiskata sama tana duban ka, don kada tausayina ya kama ka har wani abu ya shiga tsakanin umarnin Ubangijinka da biyayyanka ga umarninsa.
Kuma bayan ka yanka ni, in ka ga kamar in ka mayar da rigata ga uwata zai sa ta fidda rai gare ni, to ka mayar mata. Annabi Ibrahim ya karɓa ya ce, madalla da wannan taimako naka, ya danganta ga umarnin Ubangiji kake. Shikenan Annabi Ismaila ya kwanta, Annabi Ibrahima ya ɗauki wuƙa zai yanka shi, sai ya ji daga bisa tsauni an yi kira a gare shi, aka ce masa, ya Ibrahim, ka gaskanta mafarki, za mu fanshi Ismaila da rago babba. She ga rago, Annabi Ibrahim ya yanka shi maimakon ɗansa. Ka ji iyakar ƙarshen wannan ƙissa ta wannan ɗa mai tsananin biyayya ga uba.
To, masha Allah. Kisan annabawa kuka saurara daga bakin Hajiya Adama Baba. Da fatan Allah ya saka mata da alkhairi da ita da wanda ya rubuta asalin wannan littafi na tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta masu sauraro, yanzu shirin zai ba ku daman shigowa ciki domin tufa albarkacin bakin ku. Amma kafin nan akwai saƙonmu na sanarwa game da katin zaɓi sonka. Wannan hukuma ta S Radio ta gudanarwa ta samar muku da katin zaɓi sonka, inda za ka zo ka gaida shaƙiƙai shahararrun masoyanka makusanta a cikin farashi mai rahusa. Masauraro, domin zama wakilanmu ko kuma zama zuwa ka siya ɗaya ko kai da mutanen da suke zagaye da kai, za ka iya zuwa ka same mu a nan Studio Garkuwar Al'umma ko kuma guraren da nan gaba kaɗan ba da jimawa ba za mu sanar muku inda katuttuka suke. Lambar da za ku shigo shine 08036138569, 07025655181, ko kuma 08155517305. Masu sauraro, shirin Gari Ya Waye kuke sauraro. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka.
Barka da shigowa likita. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To likita, kamar layinka ya yanke.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam, barka da shigowa.
Ina kwana, ina jiya, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Da Ummi mai lalle ce, ya ƙoƙari.
A'a, ga hannuna a koɗe. Ummi mai lalle, ya za a yi?
Ai ka yi miki kawai daga hannu a kafa har wuya ma sai a yi.
A'a, lallin wuya yana jawo aljanu, na hannu da na kafan da ya isa.
To mun ji shirye-shiryen ku kan gaskiya yana faɗakar da mu da nishaɗantar da mu sosai.
Masha Allah. Masha Allah.
To na gode. Tashi lafiya.
To muna godiya sosai sosai.
Ke ba kya san zama da kowa na yarda, ke kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida.
Amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke bana. To kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa. Me tsidau?
Salamu alaikum, Hajiya Zainab.
Barka da shigowa.
Kakata, an taya lafiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah, to madalla, mun ji kanun jaridu kuma mun ji nasihan malam. Kuma mun ji marubutanmu.
Na'am.
Yawa, kuma mun ji tarihin annaba. Ubangiji Allah ka ba mu albarkacin su.
To amin ya rabbi.
Eh, Ubangiji Allah ya tahe ku lafiya, Hajiya Zainab.
To amin amin.
Eh, Allah ɗaukaka wannan gidan rediyo namu da masu sauraro da ma'aikatan da mu gabaki ɗaya.
To amin ya rabbi.
Eh, Hajiya Zainab, Allah ya ku lafiya.
To muna godiya sosai.
Adalla, sai an jima.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ƙoƙari, barka da aiki.
Barka da shigowa likita.
Masha Allah, na ji bangarori ne kuka ɗau guda biyu cikin su.
Na'am.
Kamar labarin da zan na farko, labarin janye aikin 'yan kodoko da suka janye aiki.
Eh,
To alhamdulillah, gaskiya kan ne ba ƙaramin jin daɗi ba, ko suke cewa idan ka ɗai musu wani abu ta ɓangaren su zai iya janye wannan al'amarin ɗin, amma idan suka gani ba biyan bukatan su ba, sai ga suna yi ƙoƙarin yunkuri wannan yajin aiki. Idan aka ce yajin aikin nan ba gaskiya, idan suka tafi da dama suna shiga wani yanayi wanda yake ba daidai ba, domin ta wani hali. Ya kamata a dinga duba idan za su yi ba wai sai ta ɓangaren su ba ne, idan aka biya musu buƙata shikenan komai ma ya lalace ba damuwa. Amma yanzu suka ɗauki suka yaƙin aiki, a saboda wanne dalili ne suka ce wannan yaƙin aiki? Idan suka tsaye to kar su janye wannan al'amarin sai aka tabbatar da al'amarin da suke buƙata, wannan mutane za su samu ci gaba a kasa, aka ɗauka wannan alkawari, aka gyara wannan al'amari ta wannan fannin. Kinga alhamdulillah ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sai kuma game da ja hankalin da malam game da abin da ya shafi masu ko wani abu na al'amari san shi gaskiya ne, domin wa'yansu za ki gani ba wai wani abu ziki ba ne, wani ya kara ma sallama a kan lokaci wai yana duba, a'a ya duba nan ya shiga nan ya fita. To kaga da kana makanka akan wani abun da bai taka kare kada idan ma ka mutu wani maka kafa maka hujjar shi, to ka tsaya ka shagala, ka bar manzon Allah, ka sa hankalinka a cikin waya. Inga gaskiya ba daidai ba ne. Allah saka wannan malami da alkhairi, Allah kara muka ɗaukaka, da fatan zaki tashi lafiya.
To amin likita, muna godiya sosai.
Sakewa.
Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi. Hajiya Zainab, barka da aiki.
Yawwa, barka da shigowa.
Na'am, Abubakar ce da kuma damar daga
Na'am, to ka saurari shirin gari ya waye.
Na da shiri tun daga farkon sa, Allah saka maku da alkhairi.
To amin ya rabbi.
Ai ni tunani na ma wannan littafin ko ya riga ya ƙare.
Wannan littafi?
Ashe wanda aka karanta na yare na addini na.
A na ɗauka kana cikin masu neman auren ai Imam.
A'a, da ba ta haƙuri.
Imam yanzu tarihin ta ma ya fara, ba yi nisa ba tukun.
Gaskiya da na bar littafin lokacin da aka yi bayanin yadda rayuwarta ya kasance, yadda mahaifinta ya jirkita ya bi uwar.
Na'am.
To bakin nan bar littafin na ɗan tafiya. To na yi tunanin ko ya ƙarasa, ashe yanzu aka fara.
Ba da yake mu ma mun yi tafiya sai ya zama na shirin ya.
Yawwa. Madalla madalla, barka da dawowa.
To
Allah ya saka malaman mu da alkhairi. Malam ta yi bayani akan tarihin Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma malam ya yi jan hankali akan gulma wanda a bayyane take, duk mai yin ta to ya duba nan ya duba nan, kuma in aka ce ma haka ya kasance to ka kalli rayuwarsa har zuwa ƙarshe, ci gaba ne kan ba zai cewa.
Gaskiya ne.
Allah ta'ala ya gane da mu, ya sa mu gyara halin mu, kuma Allah ya ƙara cusa mana tsoronsa a yaushe. Allah ya sa mu ƙarfin zuciyar mu, don zuciya ita ce halakar da mutane wani lokaci.
Amin.
Tashi lafiya.
Godiya sosai sosai.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Jiya dai na ki cin abinci ban ga dankali ba kuma har yanzu.
To malama, ai baki zo ba ne da an baki.
Au, ai na ɗauka nan S Radio za a kawo min buhun dankali, to ba yanzu ya za a yi kenan, yau ni zan zo kenan.
To shi kenan, ko dai ki zo ko a zo a kawo maki.
To barka da safiya.
Kina magana da Murja Bala ga Halima Kudan, ina kira daga nan Kurin Mawan.
To muna gaida mutanen Kurindumo dukansu da kewaye.
To madalla, mun ji littafi da tarihin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Muna jin daɗin waɗannan tarihi da kuke kakkawo mana, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin, kuma Allah saka muku.
Allah kuma ya ƙara janyo waɗanda ba musulmai ba su dawo hanya ta musulunci.
Amin amin ya rabbi.
Tashi lafiya.
To muna godiya Hajiya Murja. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Hajiya, barka ki da aiki.
Barka da shigowa.
Ina magana da Soja Yelo, direban tifa da ke nan Iduyat.
To Malam Soja, ya Iduyat da mutanen gefe?
Lafiya lau, lafiya lau wallahi, ya shirye shirye.
Alhamdulillah.
To madalla, Ubangiji Allah ya ƙara muku ilimi yanda za ku fahimtar da mu muna ganewa.
To amin ya rabbi, muna godiya sosai sosai.
Wannan da aka yi na Annabi Ibrahim da Isma'il.
Na'am.
Gaskiya ya yi daidai, ai Allah Ubangiji saka da alheri. Kin ga wanda ba su sani ba yanzu sun saurari gidan rediyon nan sun ji.
Na'am.
To Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, ina muku fatan alheri. Soja Yelo ne direban tifa da ke nan Iddo ya.
To Malam Soja, muna godiya sosai da kasancewar ku tare da mu. Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Zainabu, barkanki da ƙoƙari.
Barka da shigowa.
Na'am, ya sanyi, ya haƙuri, ya ibada.
Alhamdulillah, wai mafarki na yau sashi da aka yi da wannan bujin mutanen Maraba sun zo sun cika nan da buhunan kabeji da su karas da su latas.
Ai da ki gaya miki a tanadin ma rigar sanyi aka yi miki da wancan sanyi da hular sanyi saboda wannan bojin da aka tashi da shi. To amma saboda ba ki kusa da sai da ta ɓangaren gaisuwa.
To muna godiya sosai sosai.
To da farko dai kina magana da Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
Masha Allah.
Na gaskiya Allah ƙara ɗaukaka ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ɗauka abin da ake na kai, Allah ya sa ɗauka gidan aljanna.
To amin ya rabbi, muna
Sakamakon wannan tarihi da aka kawo na Annabi Ibrahim da Hajara, gaskiya ba ƙaramin ilmantar da al'umma aka ƙara yi akan na da ba.
Masha Allah.
Sakamakon wannan littafi, wannan tarihi da kuka kawo mana yana nuna mana cewa haƙuri fa da juna ba ƙaramin jagora ba ne zuwa ga gidan aljanna.
Gaskiya ne.
Domin duk wannan ya haƙuri a gaskiyar lamari to ba zai tare ba insha Allah a rayuwarsa. Saboda haka da fatan za mu kasance masu haƙuri da juna, masu yafe wa juna, masu gafarta wa juna, sannan sai Allah ya gafarta mana gaba ɗaya mu haɗu mu dunguma tafi gidan aljanna gaba ɗaya.
To amin ya rabbi, amin.
Ubangiji Allah ya tashe ku lafiya, Allah ya samu lafiya, da fatan Allah ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu gabaki ɗaya. Daga Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
To alhamdulillah Malam Abdullahi, muna godiya sosai sosai.
Mama zai zuga ni in zama kamawa.
Masu sauraro, kira suna ta shigowa amma kuma kusan lokaci an cewa abokin aiki. Lokaci yana ta harara na tun ɗazu yake ta ɗaga min hannu. A bisa ƙa'idan shirin bai ma kamata a ce na wuce wannan lokaci ba, da haka masu kira ku yi mana afuwa. Duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Gari ya Waye na wannan safiya. Inda muke haɗa shirye-shiryenmu a kan mita 105.9 a zangon FM a nan gida mai lamba 59 a kan titin Fara ko daura da Aminu Kano da ke Aminu Kano Christian da ke nan Wuse 2. Kar ku manta da maganar katin Zaɓi Sonka. Shirin Gari ya Waye kuka saurara. Ƙarƙashin jagorancin jagoran shirin wato Nasu Suleiman Sale. Ni Zainab Wale Sharif da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance da ku gobe idan Allah ya kai mu da ƙarfe 8 domin jin mu da sabon shirin Gari ya Waye.
Kika amsa min, yau na gane nufin ki so kike faɗi saba min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin, yau zan mutu lallai garafi.